'Yan uwa, mu kula da ladabi a ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Mu kula da ladabi, mu kula da ladabi a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Wanda yake yaban shugaba kullum yake ambatan manzon Allah, to yana kan babban alkhairi kuma yana cikin haɗari. Haɗarin da yake ciki musƙala zarratin, ka kiyaye ladabin hadarar. Kamar yadda kullum nake faɗa, da sunan shugaba in ka faɗe shi, to ba ka faɗa sunan kana wasa, kana dariya, kana cikin halin gafala, nutsuwa ake. Sunansa in an ambata nutsuwa ake, ba a wasa. Kar a dinga wasa. Hadara ce wadda ba ta buƙa, in kai wasa Allah jefar da kai zai yi. Kuma in ka zo ko da irin nan, shi sa wallahi muna cikin tashi hankali da za a ba mu last week a ce mu yi magana akan janabi na Sayyidina Rasulullahi. Akwai haɗari, abin yana da girma, abin yana da girma, kamar yadda Alƙali Iyad mai Ashafa ya faɗa a farkon muƙaddamarsa. Abin yana da girma da gaske. Shi sa ko yabo za ka yi ko magana za ka yi a gurin maulidi, ka san me za ka faɗa ka dangana shi zuwa ga shugaba. ‘Yan uwa mu kiyaye, kar ka zo ka dinga faɗan abin da la asala lahu, abin da bashi da tabbar ka raba shi zuwa ga janabi na Sayyidina Rasulullahi. Akwai haɗari, domin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar tana nan. Duk wanda ya ƙarya a janibin manzon Allah da gangan, to ya tanadi wajen zaman sa a wuta. Man ya kula alayya malam aqul falyalijin nara. Ka faɗa abin da ban faɗa ba ka ce ni na faɗa, shugaba ya ce to wannan ya shiga wuta. Shi sa za ga sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, ga su suka zo na da shugaba irin su Ibn Mas'udin, daga sun kawo hadisin manzo Allah saka sun ce au kama qala alaihi salatu wassalam, ko ko ya faɗi makamancin haka. Shi sa a kiyaye, kar ka zo kana koyo, musamman masu yabon mu na yanzu na Hausa, ka zo kai ta faɗar a'a, sai ka san me za ka faɗa ka raba shi zuwa ga annabi. In ka san abin nan ba haka ba ne, kakka dangana shi, sai ka tabbatar abin nan ya inganta kuma ka tabbatar akwai ladabi a ciki. Haka ake yi. Baka ji Maulanmu Shehu Ibrahim in yana yabo suka tana cewa unazzimu durran lafzi fi zikir wasfihi, ina tsara lu'u-lu'u na lafazi a cikin ambaton siffofin manzon Allah. Ma'ana sai na zaɓo alfazu wanda suke masu kyau sai in dinga raɓa su a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Ban manta ba, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wani lokaci yana zaune sai joci suna yabo na shugaba, suna cewa angon Aisha, angon Hadija. Ban taɓa ganin shehu ya ɓacin rai irin wannan ranar bai faɗa, yi ta faɗa, yi ta faɗa. Daga nan akwai mawaƙanmu na wasu da suka ja haka, duk inda suke faɗan angon Aisha sai suka ringa caccanjawa, sai ce sirrin Aisha. To shi isa irin waɗannan alfazun in za ka yi faɗi shugaba a dinga kiyayewa, a dinga ladabi, a dinga hadara ce wadda take buƙatar ladabi. Alhamdulillah mun zo na wanda muka suke nuna mana ladabi akan wato lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi sa mu dinga kiyayewa kuma mu kai ƙoƙari mu haɗa soyayya tsakanin 'yan uwa, kar a dinga samun rabuwar kai. Yana daga cikin wato asali a cikin musulunci, kuma shi yana daga cikin sirrin ɗariƙan mu ta Tijjaniya, haɗuwar 'yan uwa a zama abu ɗaya. Kada ya zamo kana jin ƙaiƙayin ɗan uwanka. Idan har ɗan uwanka alheri daga gare ka ba zai fito ya sadu zuwa gare shi ba, to ka kame kanka ga barin yi masa sharri. Wannan sadaka ne. Yadda ya zo a cikin wani hadisi sayi, shugaba yake bayanin cewa kowa akwai sadaka a kansa.
Sannan suka ce, ya Rasulullah, idan mutum bai samu halin da zai yi ba, ya ce wani aiki, kyakkyawan aiki ya taimaka masa fa. Suka ce idan bai samu damar wannan.